Ka harba a harbo a yi tsoron tsoro. Kai! Wur, wur, wur.
Zinariya, zinariya. Zinariya ga apple fa. Sai mu ɗan je kafin mu ɗan samu wani lambun mu ɗan tsaya mu ɗan tada koma da bismillah. Ki karɓi mana ko ba ki yarda da ni ba ne. Zinariya, zinariya ƙarshen kyau.
Ke ungo Jamila. Ke ma ki ɗan taɓa ko?
Ba zan ci ba.
In ba za ki ci ba, ba na kayana.
Wa kuma?
Rufaida kenan. Kamar yadda za mu yi wa tufan nan, haka za mu mai shi ma idan mun ji.
Dakata, zinariya wai ku nawa ne a motar nan ne?
Ni da ƙawata ce mana.
Yawa, yawa a ina?
Ƙawata ce mana.
Direba mu je, akwai aiki a gaban.
Menene? Ina?
Ina za ka?
Waya ce take ringi ne ko take magana?
Na ce mu je mana direba. Mu je mana direba.
Je ina?
Ina za ka? Ina za ka?
Ke kuma ina za ku na ga kun yi fakin a nan?
Ni kaɗai ce a cikin mota. Ba tare da wani nake ba. Me yasa kake da yawan zargi? Kai kullum baka da aiki sai zargi?
Kin ga Rufaida, in kin san haka za ki min, to ki gaya min tun da farko na canza wa zuciyata tunani.
Ka gani, Malam dakata. Ni ba ƙaramar yarinya ba ce. Duk abin da zuciyarka ta ayyana maka sai ka aiwatar. Ka ga tafiya.
Lallai wannan yarinyar, wato na fuskanci akwai wani abu, amma ba komai.
Tsoron tsoro. Tsoron tsoro. To, da kaji tsoronsa zai saka maka tsoron tsoro.
Ƙaura. Sannun ka da aiki, ya aiki ya fama da jama'a.
Lafiya ƙalau.
Gaskiya aikinku yana burge mu. Baya ma irin kulawa da kake ba wa jama'a, mutane suna son ka sosai. Kuma ni daman mace ce mai son jarumi sosai, ba wanda mutane za su ke koro min shi ba.
Hajiya Jamila, wanda dai Allah ya yi ikonsa, abubuwa da dama suna faruwa ba lokacin da ya dace su faru ba. To ai ina tabbatar miki da wani gwarman muka ɗauka muka kai mari muka kai gwauro, in kina nan to lokacin za ki gane cewa maza gabanki ba mata yan uwanki ba. To amma duk lokacin da kike cikin wato ainihin nutsuwa ba abin da kike, idan yaƙi ya tashi zan zo in baki goron gayyata ki je ki yi kallon yadda ake zubar da jini, jini yake zubar da mutane. Kin gane?
Ina laifin mu ƙulla abota ta har abada mu kasance tare ni da kai akan wannan.
To amma banda abinki, ita abota tsakanin namiji da mace ina fa'idarta? Da ma dai soyayya kika ce.
In dai za mu yi soyayya har ta kai ga aure, to ni bana so mu jima.
Eh, ni ma nan a shirye nake da ko ba nan ba sati ɗaya in dai na samu yadda nake so in killace kaina.
Kamar ka shiga zuciyata.
Allah.
To, ba damuwa, ina ga kamar gobe za mu iya haɗuwa mu tattauna ko?
Hakan ma ya mun. To amma abin da nake so da ke bin irin wayannan hanyoyin yana da matuƙar hatsari wa mutumin da ya zama namu ko a irin wannan lokaci. Ina ganin ya fi kyautuwa mu je in take miki baya.
To ba damuwa, gaskiya na ji daɗi sosai. Ina son ka ƙaura.
Ayya mana, ayya mana, la ilaha illallah, mu je in take miki baya Hajiya madam. Kaniya salatin arna, yaro yayi kamu.
Tsoron tsoro. Tsoron tsoro. To, da kaji tsoronsa zai saka maka tsoron tsoro. Da kayi shayinsa zai saka maka tsoron tsoro. Da kai tunaninsa dole ne ko za ka ji tsoro. Da kai da shi in ka kai a yi tsoron tsoro. Ka harba a harbo a yi tsoron tsoro.
Kina ina ne? Kina ina?
Ina ciki, magana kake?
Eh, zo ma.
Ya aka
Wato ni abin da yake bani mamaki da ke. Lada ne tili kike samu, amma ƙoƙari kullum kike sai ki dinga watsi da wannan lada. Tare wannan yaron da ke lada ne. Lada Allah yake, in Allah ya sa ka haifi yaro ka kuma dinga kula tarbiyyarsa, lada kake samu, amma ke ne ki watsa da wannan lada.
Ko sai Allah. To banda abinka, yarinyar nan ya za a yi da ita? Kana ta wasu maganganu na ɗauka ma ka tafi alwalar, ka tafi sallar, ashe har yanzu baka ma gama alwalar ba.
To magana ina iya kika bar yarinyar nan ta ta kanta dan maza ta fita. Aikin ta akai. Kin san yanda garin nami yake. Kana yin nesa turmi shi ka zai a jefa a buhu a wuce da kai.
To, abin da za mu ce sai Allah ya kyauta, Allah da ba za mu ga haka ba. Allah ya tsare mana.
Ai sai ana kula.
To ai ka gama ga ta nan ta taho. Amin alaikum salam.
Ina kika tafi? Ke ba ka tsoron a sace ki?
Haba baba. Ta yaya za a yi a sace ni?
Zancen banza ne inda ake sata mutanen nan. Ke da ke a daidai abin nan ana kulawa.
Shiga. Shiga ciki. Ka ji wani abu ba? Ai sai na ji wani abu ya tsarga min nan. Baka tsorata da yanayinta ba?
Gaskiya ne wallahi. Ni kana nan dan abin nan wallahi.
To ai shi ne ba. Wannan abin da ayat tambaya.
Kin ga ɗauki ta ki shigo sun goma can ta nemi ki wani wuri wata da ita sai kira ni.
Ayat ta baza. Ai ba ai haka ba.
Har da
Allah. Ni addu'a dai ita ce magani.
To gaskiya.
Allah in shiga idan ka ji na abin nan to ka maza ka shigo.
Yau shi ne. Kin san aljan shi umi ne. Wani aljanan in ba ka haɗa shi da itacewa ka shimfiɗar da shi ya fara ka gaura ma itace ka shimfiɗa shi ka shiru. Allah.
Mamuda Mamuda.
Wato Ali, akwai abin da yake damuna.
Na'am. To.
Gaskiya matsalar Faida abin nan yana damuna kuma yana ci min tuwo a ƙwarya. Saboda gaskiya ina matuƙar ƙaunarta, amma kullum matsalar yau daban ta gobe daban. Saboda zuciyata ji nake kamar yadda ka san ana gobara ana rura mata wuta. Na rasa ya zan yi.
Nama irin wannan ranar nake jira ta zo. Na daɗe ina son wannan ranar da zaka zo ka same ni ka nuna muhimmanci na, sannan sai in gaya ma gaskiya. Sai tura ta kai bango, dole ka zo ka same ni ka tambaye ni shawara.
Haka ne. To ka san yanzu idan za ka gaya wa mutum haka, baka gaya mun ba ka ga cewa ban yi amfani da abun ba, ai shine za ka yanke mun hukunci. Sai ka bari in ka gaya mun cewa ka ga ban yi amfani da shi ba, shine za ka gaya mun haka.
Yanzu in gaya ma?
Gaya mun.
To ka rabu da ita.
Na rabu da ita fa ka ce.
Abokina, irin wannan yaran da suke wahalar da ku a rayuwa bai kamata ba. Yarinya sai faɗar ta kake Rufaida Rufaida Rufaida, wace ce wannan Rufaida wai? Ai in za ka nemi yarinya, ka nemi yarinya wadda kake so take son ka, ba wadda kake so ba ita ba ta son ka. Kai haƙuri abokina, gaskiya ce ɗaci ne ita.
Haka ne. Dan dai ka ce na rabu da ita ne, amma ina matuƙar ƙaunar Rufaida.
Wai wace Rufaida nan ni da ban taɓa ganin ta ba?
Rufaidan nan na gaya ma ina son ta har
To yanzu abin da za ai ga mota ko? Ga mota. Mu je in ganta.
Ah, shi kenan ma faɗuwa ka ga Rufaida na. Ta zo daidai da zama, zo mu.
Ita ce wannan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dama kin san wannan abokin nawa ne?
Ban san shi ba.
To na ga ya ganki ya tafi a guje. Kuma za ki ce ke baki san shi ba.
A'a. To ko ba shi da gaskiya ne? Gaya maka yayi ya san ni?
A ni bai gaya min ba. To tsaya dakata ma, yanzu ina zaki?
Wallahi kasuwa zan je, an aike ni.
Shikenan, zo mu je na raka ki. Amma gaskiya ki dinga sa
Tsoron tsoro. Tsoron tsoro.
Bala, yau kai ne a zaune, wai za mu yi magana a zaune. Har yau Allah ya ba da iko a tattauna a yi magana.
Wallahi tallahi wani kamu ne ni.
Wani irin kamu kuma?
Allah da ikonsa ina shawo kwana na dawo daga wani ɗan gajeren yaƙi ne kawai sai ne karo da wata yarinya ana ce mata Jamila.
Dai kawai dai a taƙaice ba sai na karanta miki komai ba, mun yi alƙawarin aure nan da sati za ta zo kuma za a kawo ta nan gidan ta tare.
A wannan dai gamo kai dai da mafarki ko, amma ba haka ba yaushe. Yaushe wani zancen aure nan da nan nan da nan sai ka ce wata auren aljanu. Ba wanda isa ni. Iyayenta ba su sani ba, mu ba mu sani ba, ni kaina na ina gidan nan sai dai ka ce min wani za a tare? Amarya za ta zo gidan nan? Ko dai kana shaye-shaye ne?
Ya wuce wai.
To kanka dai ba ɗaya ba, akwai abin da yake damun kanka. To yanzu da kace za ka yi aure, ina ɗakin da za ta zauna?
Nan ɗakin na mana ko an sallame ni ne.
Bala, wai kanka ɗaya kuwa?
Ni dai yanzu addu'a na zuwa mun baban kaɗaban kaɗaban. Ma na ma riga na fara shiri. Bari ma ki ga in gwada inda zan saka labule.
Labule kuma. Ka ce dama ka zo ka ajiye labulen a nan saman bishiya?
Tsoron tsoro.